Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta na bin tsira na bin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da jawabin ɗaya daga cikin malaman addinin musulunci wanda ya yi nasiha tare da martani zuwa ga su Ali Nuhu, kamar yadda ya kira waɗanda yawa martani ɗin, wato wasu daga cikin 'yan fina-finan Hausa waɗanda suka fito da wata waƙa suka tallata ta, a cewar su sun yi musu nasiha kada su yaɗa wannan waƙar, amma dai a ƙarshe sai da suka yaɗa ta, tare da cewa waƙar tana ƙunshe da wasu abubuwa da suka shafi wato ko guluwi, wuce gona da iri a haƙƙin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda shi kuma guluwi galibi faɗawa ne cikin hurumin Allah subhanahu wataala, tare da daga darajar bawa a kai shi matsayi irin na Allah, ko a ɗauki wata sifa ko suna ko aiki na Allah a jinginawa bawa. Malam ya yi maganganu masu kyau da ya kamata mu saurare su, daga bisani sai mu ƙarin bayani, mu yi ta'aliki a kai. Sai dai gabanin haka muna faɗakar da 'yan uwa game da gidauniyar mu ta marayu. Alhamdulillahi, wannan shekarar mutane sun hoɓɓaso, ruhi na taimako da ciyar da miskinai ya dawo zukatan mutane, musamman a wannan lokacin da ake cikin tsanani sakamakon wannan matsalar kashi da Najeriya ta fada, duk da yake abin yanzu ya fara sauƙi. Na ga yadda mutane suka yi ƙoƙari sosai wajen saka tallafinsu cikin wannan gidauniya da ma wasu daga cikin gidauniyoyi. Hakan ya mana daɗi. Har ma wani ɗan uwa ya turo mini wani bidiyo, oke wata ƴar uwa ce ta turo mini bidiyo ta manhajar WhatsApp, ta nemi a nuna wa duniya wannan bidiyon yanda wani bawan Allah wanda yake a ƙaramar hukumar Bichi, kamar yadda aka ambata a cikin bidiyon, ya ɗauki nauyin raba wani fago na abinci wanda daga gani an sayi abinci ne da miliyoyin kuɗi. Abu ne mai matuƙar muhimmanci mu saka bidiyon domin mu zaburar da masu abin hannu wajen ciyarwa tare da taimakon marayu da masu ƙaramin ƙarfi, musamman a cikin wannan wata da muke ciki.
Ya Allah, ya Allah, ka taimaki bayanka, musamman masu ƙoƙarin taimakawa mutane a cikin irin wannan wata mai alfarma na Ramadan. Wannan wani bawan Allah ne mai suna Abba Yusuf Bichi, mai ƙoƙarin tallafawa mutane. Don girman Allah ku duba irin dubunnan mutanen da suke gurin nan. Mutum ɗaya shi kaɗai yayi wannan ƙoƙari. Ya Allah, ya Allah, ka taimaki bawan nan naka, ka cika masa burukansa na alkhairi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya Allah, ka yawaita mana mutane irin waɗannan mutanen kirki masu ƙoƙarin ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya Allah, ya Allah, ka amsa mai burkansa, ka gafarta wa magabatansa. Fa yazi billah, aiki sai mai yinsa. Ku duba ku gani duk yawan wannan abun al'umma ake taimakawa kuma a cikin wannan wata mai alfarma. Yayan uwa, dan Allah ku taya mu yi wa wannan bawan Allah addu'a na alkhairi. Wallahi wannan bawan Allah ba shine ya sa na mai wannan abin ba. Ni ne kawai na ga cancantar yin wannan abin domin ƙwararrawa irin masu yin irin wannan abin na alkhairi gwiwa. Wallahi ba shi ya sa na mai ba. Amma domin ƙwararrawa, domin irin wa'annan mutanen muna da ƙarancin su a Najeriya. Yan uwa, ku sashi cikin addu'a, ku sashi cikin addu'a, Allah ya cika masa burkansa musamman a wannan wata na Ramadana mai alfarma. Abba Yusuf Bichi.
Allahu akbar. To Allah ya sakawa wanda ya wannan abu da alkhairi da waɗanda suka sa hannu wajen isar da wannan sako zuwa ga marayu da ainihin marasa ƙarfi. ‘Yan uwa, wannan misali ne, idan mutum ɗaya, tunda dai ba a ji an ce wani ba, a'a mutum ɗaya ne ya wannan. To ya kuma kai ba za ka iya tarayya cikin saka abin da Allah ya hore ma a cikin wata gidauniya daga cikin gidauniyoyi domin taimakon addini da ciyar da miskinai da taimakon marayu da masu ƙaramin ƙarfi ba? Magana ta gaskiya, kada wani ya ɗauki kuɗinsa ya sa a wani asusu na marayu ko a ta gidauniya da aka ce za a ciyar da addinin Allah gaba ko za a taimaki masu ƙaramin ƙarfi, ya riƙa ji a ransa ya taimaka wani, ya cire wannan daga ransa, ya sa a ransa cewa kansa ya taimaka. Ka sa a ranka yanda idan ka je ka kai kuɗin ka banki ka sa a cikin asusu, ba ka ji a ranka cewa wani ka ajiye wa wannan kuɗin sai kanka da zuriyarka. In ma da wanda za ka kawo a ranka ka ajiye wa zai amfana 'ya'yanka ne masu zuwa. To ka sa a ranka duk abin da ka ba wa marayu, duk abin da ka ciyar da miskinai da masu ƙaramin ƙarfi, ko ka sa a wani asusu na da'awa domin ciyar da addini gaba, ka kaddara ka sa a asusun kanka ne, kuma asusun da ke haɓaka. Ubangiji subhanahu wata'ala ya hana kuɗin ruwa, ka ba wa mutum rance ya dama da linkin haka, amma shi kuma a ɓangaren sa subhanahu wata'ala bisa kamalarsa idan kai sadaka shi kuma zai ruɓanya ma daga arzikinsa subhanahu wata'ala. Domin wannan sadaka ba shi ka amfanar ba, bayansa ka amfanar. To daga cikin tagomashin Ubangiji subhanahu wata'ala, Bari ya linka ma arzikinka, ya kuma linka ma, ya kuma linka ma sama da abin da ka ba da daga kyauta. Kaga kenan da'iman sadaka kishiyar kuɗin ruwa ce. Shi mai kuɗin ruwa yana bayarwa don wata fa'ida ta dawo mai. Abin da bai sani ba shine in ya ba da 1,000 an dawo mai 1,100. To nan 1,000 idan ya ba da ita sadaka, Ubangiji zai linka mai sau bakwai, za ta koma 7,000, ya sake linka ta sau bakwai, ta koma 14,000, ya sake linka ta har zuwa 700,000 illa masha Allah. Wannan tabbataccen abu ne, duk wani mai hankali wanda ya taɓa yin sadaka ya san ya ga ranar sadaka. Da haka waɗannan marayu da muke cewa a tallafawa, yara ne masu ƙaramin ƙarfi. Duk da yake mun fara fuskantar ƙalubale zuwa yanzu na wato matsin lamba na roƙo da wasu suke mana daga majiya ƙarfi. Mutumin da yake da ƙarfinsa da iyalinsa sai ya zo ya dame mu da kira, wani ma ya zo ya tuntuɓe mu kai tsaye saboda ya ga wannan bidiyon, ko dan yana kusa da mu, ko yana da lambar da zai iya neman mu. To magana ta gaskiya, ba mu ce a taimakawa wato marayu a cikin wannan gidauniya dan wani abu ba, sai dan kasancewar waɗannan marayun mafi yawan su yara ne ƙanana, sai kuma iyayensu mata waɗanda ba su isa su fita su nema ba. Yaro bai san ina zai je ya nema ba. Mace tana tsare a gida, in ta ce za ta fita da kanta, wataƙila a lalata mata mutuncinta, a tozarta mutuncinta, a lalata mata rayuwa. To amma kai da kake da ƙarfi, kake da yanda za ka yi, kuma in ka ce 'ya'yanka kai ma kana da yara ƙanana, to ai suna da kai, za ka iya fita ka bi da hanyar da za ka bi ka nema musu ta hanyar da ta dace. Su kuma waɗannan ba su da mai nema musu, mu muka wakilci iyayensu, muka bi muka amfani da tamu dukiyar abin da Allah ya hore, muka amfani da lokacinmu da ƙarfinmu, muke ainihin faɗakar da mutane akan a taimaka musu. Kaga babu dalilin da zai sa wani ƙarfa lafiyayye wanda yake shi ba maraya ba ne, ba yaro ne ƙarami maraya ba, ba kuma wasu marayu ne a ƙarƙashinsa da ya rasa yadda zai yi da su ba, ya fito ya riƙa ainihin cewa tallafa masa. Na'am, mun tallafa ɗin ga waɗanda suke masu rauni, kamar wani bawan Allah wanda na baku labari ga halin da yake ciki, irinsu suna nan, wani za ka ga ba cin yau ba da gobe, ba a ci jiya ba yau kuma ba a san me za a ci ba, balle a san me za a ci gobe. To wanda irin wannan ne yana iya bakin kokarinsa amma ya rasa yadda zai, to hukuncinsa shi da 'ya'yansa daidai yake da na maraya. In an taimaka musu, an taimaka a mahallin da ya dace. Amma mutumin da yana da sana'a, wani ma albashi yake ɗauka, saboda kawai ya ji an ce an yi gidauniyar marayu sai ya riƙa kira ce a taimaka mai. Ba shakka idan muka ɗauka muka bashi, bai zama daga cikin haƙƙin marayu ba, daidai yake da mu mu ɗauka mu ci. Ya zama cikin faɗin Allah Maɗaukakin sarki cewa innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman fa inna ma ya'kuluna fi butunihim nar. Masu cin dukiyar marayu bisa zalunci wuta kawai suke ci a cikin su. In har muka ba irin ku, to kamar mun ci wuta ne a cikin, babu maraba da mace da mu baku. Da haka wannan gidauniya ta marayu ce, sai kuma waɗanda suke masu ƙaramin ƙarfi da marasa lafiya waɗanda muke ganin sun cancanta a tallafa musu. Saboda haka muna ƙara faɗakar da waɗanda Allah ya horewa da su tallafa marayu da masu ƙarfi, ƙaramin ƙarfi a cikin wannan gidauniya. A zuwa yanzu dai asusu biyu da muka baku, muna da asusu na First Bank wanda waɗannan su ne lambobin kamar da kuke gani, 20 19 25 44 12. Wannan shine asusunmu na First Bank. Asusunmu na biyu na Jaiz Bank shine 000 43 23 691. Wannan su ne asusunmu guda biyu, kowanne daga cikin asusun sunansa Abubakar Zubairu. Sannan ga lambar mu nan kamar da take a rubuce, kuna ganin mun sa hoton WhatsApp a jiki. Kuna iya tuntuɓa mu domin neman ƙarin bayani a cikin wato ko manhajar WhatsApp. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa da mu da ku mu yi tarayya a cikin ladan. Duk wata fitina Ubangiji Allah ya kaɗe mana. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu gabatar muku da jawabin malam inda ya martani ga su Ali Nuhu yan fim game da wannan waƙa da suka yi wacce take cike da ƙalubalen da malam ya ambata a addinance.
A shekaran jiya ne na gani ko muka yi taliki game da waƙar da su Ali Nuhu suka ce za su saki, ko sun ko saki waƙar. Amma wallahi abun tausayi ne. Kaga yanzu a hadisi annabi yake cewa Allahumma la mani'a lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta. Allah ba wanda ya isa ya bayar da abin da ka hana, ba wanda ya isa ya hana abin da ka bayar. Annabi ya tabbatar da Allah kaɗai ke bayarwa sallallahu alaihi wasallam, shi kaɗai ke hanawa. To su Ali Nuhu sun yi waƙa sun cewa zai baka in ba annabi. Sun ɗauki matsayin Allah da haƙƙin Allah sun baiwa annabi. Me sunan wannan? Shirka ce. Ba muna kahirtar da su kan maganar muke magana yanzu. Hukuncin abin da suka gai kahirci ne, shirka ce. Suna roƙo annabi suna cewa dafa inka annabi. Me ma'anar dafa'i? Ha, kariya. Wa yake kare mutum? Allah ne yake karewa. Kun daga hannu kuna cewa dafa inka ya annabi.
Allah ya gai a cikin Qur'ani cewa roƙon wani Allah shirka ne. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum. Allah ya ce waɗanda kuke roƙon nan, ko kun roƙe su ba za su ba ku ba, ba za su ji ku ba, ko sun ji ma ba za su karɓa muku ba, kuma ranar tashin kiyama ba za su yarda ba da shirkar da kuka yi. Wa ya kira roƙon wani Allah shirka? Allah ya kira shi a Qur'ani shirka. Haka wannan waƙar wallahi wajibi ne su tuba daga gare ta kuma su sani yadda za su yi da ita. Sannan abin da zai ƙara tayar da hankali shine yanzu waɗannan matasan 'yan TikTok ɗin yanzu aka fara ganin sun fara hawanta. Musiba ce, bala'i ne, sharri ne. Duk da in ka kyautata musu zato su za su ce mi suka yi kasida da yabon annabi. Ya jama'a, yabon annabi na buƙatar ilimi. Yabon annabi na da kyau, ba mai inkare shi sallallahu alaihi wasallam, amma yana da ƙa'idodi. Daga ciki sa kiɗa ciki haramun ne. Ko babanka in kana girmama shi ba za ka zo bakin gidanku kana kaɗa ganga kana kiran sunan babanka ba. To sai ka yabi annabi ka sa kiɗa, sannan a huce ga kiɗa ma a bashi matsayin Allah, bayan shi da kanshi ya ce la taturuni kama atratin nasara almasih ibn maryam. Kada ku wuce gona da iri wajen yabona kamar yadda nasara suka yi ma annabi Isa dan Maryam. Ya ce inna ma ana abdun, ni bawa ne na Allah kuma manzo ne na Allah, da haka faqulu Abdullahi wa rasulu. Da haka wannan waƙar tana ɗauke da shirka, wajibi ne su tuba su barranta da.
To alhamdulillah, Allah ya saka malam da alkhairi bisa wannan ƙoƙari da ya da wannan jajircewa da wannan faɗin gaskiya. Da farko ina kira ga su mawaka, sawa'un su 'yan fim ne ko sauran 'yan ɗariƙu waɗanda suka halattawa kansu yin waƙe na yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama ta hanyar yin kiɗa da waƙa da rawa. Wani lokacin ma ya bayi ga cakuɗa maza da mata suna rawar iskanci. Da farko yana da matuƙar kyau duk lokacin da wani mutum ya magana a kanka, da ku da ma waɗanda ba ma wannan abin suke ba, ya ce ya ma nasiha ko ya ma gyara ko ya nuna ma cewa abin da kake ba addini ba ne ko ya ci karo da addini ko ga hukuncin sa a shari'a, ka sa a ranka cewa wannan mutumin masoyinka ne. Kada ka kuskura ka sa cewa wannan makiyinka ne ko adawa yake da kai ko hasada yake ma ko bakin ciki yake ma ko so yake hana ka cin abinci, kada ka kawo wannan. Domin in muka tuna cewa aikin annabawa gaba ɗaya irin wannan ne, gaba ki ɗaya annabawan Allah subhanahu wataala sun zo ne domin nuna mutane daidai, su kwadaitar da su wajen bi tare da tsoratar da su, nuna musu kuskure gami da tsoratar da su daga aikata. Wani lokacin su yi nasiha, wani lokacin su yi faɗa, wani lokacin su tsoratar, wani lokacin su kwadaitar. To malamai magada annabawa ne. Idan malamai suka ja bakin su suka yi shiru ba su faɗa wa mutane gaskiya akan abin da malaman suka gamsu cewa ya saba wa Allah da manzansa ba, ko kuma mabuɗi ne zuwa ga halakar al'umma, suka ƙi gaya al'umma, to wannan fa shine cin amanar da Allah ya ambata Alƙur'ani cewa innal ladhina yaktumuna ma anzalna min albayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Waɗanda suke ɓoye hujja da dalilai waɗanda Allah ya saukar bayan ya bayyana ga mutane, Allah ya ce waɗannan wato Allah ya tsine musu, kuma masu tsinuwa suna tsine musu. Kaga a nan Ubangiji da kansa ya tabbatar da cewa malami ya ga wani kuskure ya kuma tabbatar ya saba wa addini, ga hukuncin Allah akai, ya bi son zuciyar waɗannan mutanen ya ce musu daidai ne, ko ya ƙi gaya musu gaskiya bayan ya ta ayyana a kansa ya zan fardu ainun ya gaya musu saboda bai ji wani ya faɗa ba, shi ma ya ja bakinsa ya shiru, to gashi ya shiga cikin wannan, ya shiga cikin wannan tsinuwa. Kenan duk malamin da zai muku gyara a addinance ya yi ne domin a gudu tare a tsira tare, bai yi don cin mutunci ko ɓatanci ko wani abu ba. Na biyu, duk lokacin da aka gaya maka gaskiya bayan ka gamsu cewa wannan yana ƙoƙarin nuna ma alheri ne ba sharri ba, to idan ta bayyana a gare ka gaskiya aka gaya ma, to wajibi ne ka karɓi wannan gaskiyar. Kada ka bari son zuciya ya makantar da zuciyarka, ya makantar da idaniyarka. Kar ka bari son zuciya ya zama ɗan jagorarka, har shi ɗan ya amfani da son zuciya ya sa ka riƙa dawa da ma'abota gaskiya. A ka karɓi wannan gaskiyar, domin wannan shine zai sa ka tsira. In ko baka karɓa ba, to fa wannan wa'azin da aka yi ma ya zama hujja akan ka ranar gobe alƙiyama. Baka da dalilin da zaka ce baka san wannan abin haram ba ne. Abu na uku, game da mawaka da waɗanda suke yin wannan abu da sunan yabo su yan fim, mu sani cewa fitina daga cikin fitintunu da aka jarrabi masu yin waƙe da shi a wannan zamanin ya taƙaitu cikin abubuwan da zan ambata. Na farko, duk wanda ya zo zai waƙa, ko da ke har a baya ma wannan fitinar tana nan, duk wanda ya zo zai waƙa da sunan yabo a addini ko makamancin haka, in dai da addini, sunan addini ne, to za ka ga yana fada cikin, da yawa suna fada cikin tarkon da zan ambata. Na ɗaya, ko dai mutum ya fada cikin tarkon Guluwi cikin haƙƙin wanda yake yabo, ko kuma ya fada cikin jafa'i a haƙƙin wanda yake yabo ko waninsa. Ɗaya kenan. Na biyu, yin kiɗa da waƙa cikin wannan yabo. Na uku, wato ko cakuɗa yin rawa tare da cakuɗa maza da mata. Waɗannan abubuwa da na ambata muku su ne fitina da bala'in da ya samu mawaƙa a wannan lokacin, musamman waɗanda suke da sunan addini. Idan muka ɗauko guluwi, shi ne mutum ya zo zai yaba annabi sai ya ɗauki wani suna na Allah ya bawa annabi. Yanzu wanda yake waƙa yake faɗin wasu maganganu cewa wato annabi ke bayarwa cikin wannan waƙar, wa zai baka, waye ke bayarwa in ba annabi ba, ya ɗauki wata sifa ta Allah ya ba annabi Muhammad. Shi yasa malai ya kawo wancan aya, qul illahumma malikal mulki tu'ti mulka man tasha, ko kuma ya kawo Allahumma la mani lima adaita wala mu'ti lima mana'ata. Maza Allah yana cewa inna Allaha huwal mu'ti wa inna ma ana al-qasim. Allah ne mai bayarwa, ni rabo nake. Ka gani kenan duk wani abin halitta sai dai kawai ya raba abin da yake haƙƙinka ne biyo ta hannunsa. Abin da annabi yake nuna kenan. Amma asali Allah shine mai bayarwa. To idan ka ce waye mai bayarwa in ba annabi ba, kana nufin ba mai ba da haihuwa sai annabi, ba mai kashewa sai annabi, ba mai rayawa sai annabi. In ka samu annabi ne, in ka rasa annabi ne. Kaga wannan sifa ce ta Allah. Shi kansa manzo sallallahu alaihi wasallam idan ya nema abu wajen Allah yake nema. Zai iya nema ya samu in Allah ya so, kuma yana iya neman abin bai samu ba bisa hikimar Allah subhanahu wataala. Shi yasa manzon Allah ya je ya kukuwa, yayi nasara, wata ran makiya sun yi sara akan rundunar manzon Allah sallallahu alaihi wasahbihi wa sallama. Saboda haka kuskure ne mutum ya riƙa amfani da irin waɗannan lafazan da aka ambata, waɗanda siffofi ne na Allah subhanahu wataala. Domin matsalar ita ce, kada ka ce ai kai wanda kake annabi ne kana girmama shi, da haka ba kai laifi ba. Inda matsalar take shine, in ka duba Kirista da yake cewa Isa dan Allah ne, shi fa a lissafinsa annabi Isa ya kai matsayin a gaya mai haka. Haka yake gani, gani yake bai laifi ba dan ya ga annabi Isa haka, ai yabo yayi, daraja ya ƙara annabi Isa, ya ƙara kusantar da shi da Allah. To abinda bai sani ba kuma hakan tawaya ne ga Allah, ai ban ta Allah ne, bawa bawansa sifa irin tashi ce. Kuma ko a sarakunan duniya ka ɗauki haƙƙin sarki ka bawa bawa, ka ku ai ka tsokalo rigima da wannan sarkin, to ya kuma mahaliccin sarkin sarakuna, mahaliccin halittu gaba ɗaya. Da haka idan kana cewa ba mai wato waye zai baka in ba annabi ba, mana annabi ne mai bayarwa, shine mai hanawa. In kaga samu annabi ne ya baka, in ka rasa shi hana ka. Kai a nan kana ganin ya ba annabi kake, to kuma akasin haka kuma yana lazamta kana zagin Allah ta inda baka zato, domin kana korewa Allah amfanar da bayinsa. Domin in ka ce ba mai baka sai annabi, kenan Allah baya bayarwa kenan. Ka zagi Allah ta wannan fuskar ba tare da ka sani ba. Da haka dole ne mutane su iya bakin su. Duk sanda zaka furici da harshen ka a waƙa ne ko a magana ne akan addini, ka fara sanin me hukuncin Allah akai. Ka fara duba girman Allah, ka duba girman annabi a wajen Allah. Allah yana cewa wala qad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. An maka wahayi ya ma'aikin Allah, an yi wahayi ga 'yan bayanka cewa idan ka kuskura kai shirka, wato Allah ya ce aikin ka zai rushe kuma za ka kasance cikin asararru. Allah ya ce bal bari magana kiran wani Allah, u'budullah balillahi fa'bud, bari Allah kadai zaka bautawa, wa kun mina shakirin, kuma kasance cikin masu godiya. Saboda haka haƙiƙanin yaban annabi sallallahu alaihi wasallam shine siffanta annabi da abin da yake siffofinsa ne. Kada ka kuskura ka ɗauko siffa Allah ka bawa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko ka kira shi da suna daga sunayen Allah. Da wanda ya ba manzon Allah siffar Allah ya ce annabi ne mai bayarwa, ba mai bayarwa sai annabi, bayan Allah ne yake da wannan siffar shi kadai, ba mai bayarwa sai Allah, sai juya abin ya maida kan annabi. Da wanda ya ce Isa dan Allah ne, ta wannan fuskar kowannen su ya jingina wa bawa siffar Allah. Sannan ka cewa Isa dan Allah, ka ɗauko siffar bawa ka bawa Allah, domin ka ce Allah yana haihuwa. Sannan ka ce annabi Muhammadu shine mai bayarwa, ba mai bayarwa sai shi, nan kuma ka ɗauko siffar Allah ka ba bawa. To da wanda ya ɗauki siffar bawa ya bawa Allah, ko ya ɗauki siffar Allah ya bawa bawa, duk ɗaya ne. Haka dole ne a iya baki, kada a kafirta ta inda ake zaton addini ake yi. Da haka malam ya ba da shawara, wajibi ne a riƙa neman sanin hukuncin Allah cikin abu. Sai da inda matsalar take daga malamai ne. Malamai na Allah, da akwai malamai na Allah, akwai malamai na duniya. Akwai malaman sunna, akwai malamai na bid'a. Kullum malaman sunna suna ƙoƙari su nuna ma girman Allah, su nuna ma haƙiƙanin addini a yanda yake ba tare da an cakuɗa an gauraya ba. Su kuma na bid'a suna ƙoƙarin wani lokacin su nuna ma girman wani shehi ko wani abu makamancin haka, ko kuma suna ƙoƙarin su cakuɗa ma abin da yake gaskiya da ƙarya ne. A ƙi wayan maka da kai, in ma wani yazo yana ƙoƙarin wayan ma da kai, sai a ƙirƙiro wani suna a jefe shi da shi, a ce ko baya son annabi ko wani abu makamancin haka. Amma a cikin wannan magana kwata-kwata bakin annabi, kamar da a cikin cewa Isa ba dan Allah ba ne, babu kin annabi Isa a ciki. Kamar da in Kirista wani bala'i ya same shi ce wato Jesus Christ, wannan abun a cikin sa babu jifa ga annabi Isa ko cin mutuncinsa, a'a, Kiyaye hurumin Allah subhanahu wataala ne. In wani ya ce maka kana kin Annabi Isa, kawai siyasa ce. To anan ma wajen kiyaye girman Allah, wani ya faɗi abin da haƙƙin Allah ne ya jingina Annabi, ka zo kana korewa, in ya ce baka san Annabi, kawai siyasa ce, irin siyasar da Kirista yake yi ga wanda ya kore wato jingina wa Annabi Isa cewa dan Allah ne ko wani abu makamanci haka. Haka muna nasiha a kiyaye. Abu na uku daga cikin ɓannar da take samun su, na'am, amma abu na biyu shine muka ce kiɗa da waƙa. Wannan kiɗa da waƙa ɗin fitina ce daga cikin fitintunu. Dukkan musulmi ya san cewa kiɗa da waƙa abu ne da bai dace ba. Ya abin da ake yi wa karuwai, a yi wa 'yan iska, a yi wa mashaya giya, duk wani ɗan duniya yana iya yi, duk wani mai ganga a coci yana iya kaɗa ta, duk wani mai sharholiya da shakiyanci yana iya buga wannan abu, kuma kai ka riƙa ɗauka kana buga Allah da manzansa. Misalin wanda yake neman kusanci da Allah da manzansa ta hanyar yi musu kiɗa, kamar misalin wanda yake neman kusanci da ƙazanta da najasa ne zuwa ga Allah. Ko kuma mutum ne da yake son wata mace, sai yake neman kusanci da ita da abin da ba ta so, kamar mahauniya ko wahainiya, ya riƙa nuna mata, ya sa ya ce ai na yi ne dan ki so ni, ko kai shiga ta kazanta, ya sa kaya ya gagu yana ɗoyi, ya ce mata duk na yi kwalliya ne dan ki so ni. Kaga wannan izgili yake mata. To haka wanda yake kiɗa da waƙa yake neman kusancin Allah da manzo, kamar yana yi musu izgili ne, saboda yana neman kusanci da su da abin da suka haramta suke ki, abin da yake zub da kima yake taba hankali. Domin kiɗa da waƙa da rawa suna zub da kima ne, suna taba hankali. Ba zai yiwu ka ga lafiyayyen mutum mai hankali yana jin kiɗa yana rawa yana gyaɗa kai ba. Duk inda ga mutum yana, sai ka samu ko dai a hankalinsa akwai wani abu, ko kuma mai ƙarancin mutunci ne. Shi yasa idan mutum yayi a baya, in girma zo mai sai ya riƙa nadama kuma abin da ya a baya, domin ya san yayi wauta, ya zuba yarinta. Da haka sai a kiyaye. Abu na uku, mutum ta uku da take samun masu irin wannan abin shine cakuɗa maza da mata. Bayan an yi kiɗa da waƙan, sai kuma a kawo maza da mata suna rawa, wani lokacin ma ga matan tsirara tsirara, wai addini ake wa. Wannan ma izgilanci ne ga Allah, neman kusanci da Allah da manzansa ta hanyar yin abin da suka haramta ne. Da haka wajibi ne mu ji tsoron Allah subhanahu wataala, mu kiyaye harsunan mu da ayyukan mu, mu yi su yanda Allah yake so, kada mu yi su yanda zuciyar mu take so, kada kuma mu yanda zuciyar wasu mutane suke so. A mu koma Qur'ani, mu koma sunna, mu ga yaya hukuncin wannan abu yake wajen Allah da manzansa. Shi wannan yaban sunna ne idan ka yaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin an yi a zamanin Annabi. Haka kuma ya halatta kai waƙa, matakar kayi ta ta sifofin da suka halatta, baka sa kiɗa da rere irin waɗanda za su haifar da fitina ba, ya halatta. To sai mu duba in an yi waƙa a zamanin Annabi an yabe shi, sai mu koma mu ga ya magabata zamanin Annabi suka yabi Annabi. Har mawaƙin Annabi irin su Hassanu dan Sabit da sauransu, Ubay bin Ka'ab da sauransu, waɗanda suka yabi manzo sallallahu alaihi wasallam, ko Ka'ab bin Malik, ko kwanto nake akan sunan. To na sun yabi Annabi a zamanin sa. Shin a zamanin sa akwai kayan kiɗa ko babu? Idan kwata-kwata babu ganga a zamanin, sai suka yi da baki, to sai ka zaci cewa dan babu abin ne shi yasa ba su yi ba. To a zamanin Annabi akwai kayan kiɗa, cike zamanin yake da kayan kiɗa. Shi yasa ma Annabi ya haramta, dalilai suka zo, Qur'ani ya zarge su, Annabi ya haramta su a cikin hadisai. Saboda sun kishiyanci Qur'ani, sun kishiyanci nasihohi na musulunci, sun kishiyanci hankali da natsuwar ɗa musulmi. Da haka akwai kayan kiɗa a zamanin Annabi, amma magabata da wannan suka yi ba su yi da wannan ba. Abin da ake cewa Annabi ya yi hijira an je an tare shi ana kaɗa ganga, wannan bai inganta ba. Duk inda zaka ji magana, magana ce da ba a san waye asalin wanda ya faɗe ta ba, kawai faɗi ake a labari. To kaga jita jita shi kenan, jita jita ce ba shi da tabbas. Shi kuma addini baya tabbatuwa da jita jita, yana tabbatuwa ne da isnadi da hujja. Da haka duk magana da babu haddasana wani an wane da ka ake faɗi ba ta da hujja. Idan kuma aka ce ya inganta, ko da ya inganta, za mu ce to lokacin hani bai sauka ba, tunda ai lokacin da manzon Allah ya hijira abubuwa ba su kankama ba, lokacin har giya ana sha. Da za mu faranta sanda Annabi ya hijira mutanen Madina wani ya tare shi da kwalba giya, Annabi ba zai ce ya bari ba, domin lokacin ba hana shan giya. Har masallaci an sha giya an zo ana layi, sai daga baya aka hana a Madina. Da haka babu hujja ga masu kawo irin waccan shubha din. Da haka muke musu nasiha da su ji tsoron Allah subhanahu wataala su kiyaye. Muna roƙon Allah ya sa mu dace, ya gyara mana zukatanmu, ya sa mu gaba da duniya lafiya. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.